Alhamdulillahi, Maulana, sai tambaya ta gaba wanda kusan mun ji amsanta a cikin bayanan da kuka karanta, amma dai zan ƙara karanta ta kamar haka. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗariƙar Tijjaniya ne ko kuma wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙu? Wannan shi ne.
Ai mun ba da amsa.
Na'am, lallai an ba da amsan wannan tambaya.
Annabi wata ɗariƙa ba, ya annabi zai yi masdudatun amamal khalqi illa man iktafa asarar rasul sallallahu alaihi wasallam wattaba sunnatahu wa lazima dariqatahu li'anna turuqul khairat kulluha maftuhatun alaihi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan ɗariƙu da ake ji 333 ɗin baki ɗaya ƙofofinsa a kulle suke, ba wani ɗan ɗariƙa da ya isa ya zo ya shiga ƙofar ɗariƙar saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, babu shi. Illa man iktafa asaru, sai wanda ya bi sawun annabi. Illa man iktafa asaru wattaba sunnatahu, kuma sai wanda ya bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala zima dariqatahu, sannan ya lazimta ɗariƙarsa, zikirori da yawan ambatan Allah. Li'anna durqul khairati, domin dukkan ɗariƙu na alkhairi, hanyoyin alkhairi, kulluha maftuhatun alaihi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata ƙofar alheri da ka sani, ba ma ta zikiri ko ɗariƙa ba, har ƙofofin kasuwa, buɗin kasuwa, mabuɗan duka suna hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine alfatihi lima ughliqa. Saboda haka ba yiwuwa a ce kamata a ce wai shin yan ɗariƙa suna koyi da manzon Allah, amma ba wai annabi yayi ɗariƙa ba. A wannan ai wauta ne.
Na'am. To alhamdulillahi, Maulana, sai tambaya ta gaba. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya cika addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi da shi. Ko akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan wannan ɗariƙa ta Tijjaniya?
To ai ɗariƙa ba wai ka ce ɗariƙar Tijaniya ba, ɗariƙa kawai.
Na'am.
Ita ɗariƙa ai ba ƙari ba ne a addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika addini, ya saukar da Bismillahir rahmanir rahim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ba haka ba ne? Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. To ya kamata da aka saukar da wannan ayar ya zama ba wata ayar da su sauka. Wannan ayar ta kulle ƙofofin fara'id. Duk wani abu da ake kira halal haram, wannan ayar ta kulle su. Ba wani maganan halal ko haram kuma. Wannan ƙofofin an kulle su. Ba wani maganan kuma ma a farali, a ce abu kaza dole ne sai an yi. Wannan ayar ta kulle su. Amma bayan an saukar da ayar kuma iza ja'a nasrullahi ta sauka. Iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kaga waccan ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum ta kulle ƙofofin fara'id. Iza ja'a ta buɗe ƙofofin nawafil. Duk abin da ake cewa shari'a, al-yawma akmaltu lakum dinakum ta kulle su. Duk wani abu da ake kira halal haram, a ce abu kaza dole ne sai an yi shi, wanda ya zai shiga aljanna, wanda bai yi ba zai shiga wuta, an gama da wannan duka. Iza ja'a kuma sai ta buɗe ƙofofin nafilfili, wato ɗariƙu. Ƙofofin nafilfili wato ɗariƙu. Shi yasa ko a hadisul kursi abin da Allah tabaraka ta'ala ke faɗi yake cewa ma taqarraba ilai abdi bi shay'in ahabbu ilayya min ada'i maftaradtuhu alayhi. Bawana bai kusance ni ba da wani aiki mafi soyuwa gare ni kamar ya ba da abin da na farlanta a kansa. Shine shari'a din. Shine abin da ke farali. Duk ayyukan da zaka yi bai kai wannan ba, in ji Allah. To da ya sauko wurin nafilfili kuma sai ya ce wala yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la'udiyannahu wa la in ista'azani la'u'izannahu. To bayan iza ja'a kuma ta sauka, sai kuma wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna, sai ta sauka ita kuma ta buɗe ƙofar ma'arifa. Ƙofar ma'arifa, duk abin da aka karanta a shari'a da abin da aka aikata a ɗariƙa, to a gane Allah da su, shi ake cewa haƙiƙa, ai shine ma'arifa.
Ba hayaniyan nan da ake ta yi wa mutane a kwakwalwarsu da surutan banza ba. A'a, ma'arifa, abinda ka karanto a shari'a da abinda ka aikata a cikin ɗariƙa, to ka gane Allah da su a haƙiƙa. Shari'a, abinda ake nufi da shari'a, ma minallahi ilaika. Abinda ake nufi da shari'a, ma minka ilallahi. Abinda ake nufi da ɗariƙa, ma minka ilallahi. Abinda ya zo daga gare ka zuwa ga Allah shi ake cewa shari'a. Shi yasa duk mutumin da yake musulmi ordinary za ka iske shi akwai takama da ibada. Ni ina sallah, ni ina azumi, ni ina kaza. Da ka matsa, to me kake so? A aljanna mana. Wai yana gaya wa Allah, ni fa Allah na maka sallah, na maka azumi, na maka zakka, na maka haji, ban aljannan da kace zaka bani. Da za a ce masa to da ban ce zan baka aljanna ba, ba za ka yi ba kenan, gum zai yi. Ita kuma ɗariƙa, ma minallahi ilaika, abin da ya taho daga Allah zuwa gare ka. Kullum ita ɗariƙa abin da wanda yake cikin ta zaka je yana faɗi, alhamdulillah Allah ya bani kaza, alhamdulillah Allah ya bani kaza, alhamdulillah Allah ya bani kaza. To akan wannan ne dukkan rikice-rikice, karamomin nan na waliyai da sauran abubuwansu da ilmansu da ma'arifarsu da kashafinsu, dukka suna gaya maka ne ma minallahi ilal abdi, abin da ya zo daga Allah ya sauka a hannun bawa. Amma ita haƙiƙa ma minallahi ilallahi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zo da addini gaba ɗaya kamar yadda ka faɗa. Kuma a ƙarshe zan cika maka da wani hadisi na Abi Hurairah, Allah ya ƙara mar yadda, wanda duk mai sauraro zai gano ma ma'anan ma ana alaihi wa ashabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Abi Hurairah, Allah ya ƙara mar yadda, fa alayka ya Aba Hurairah bi dariqi aqwamin idza fazi'a an-nasu lam yafzahu wa idza talaba an-nasu al-amana minan nari lam yakhafu. Sai Abi Hurairah ta Allah ya ƙara mar yadda ya ce, man hum ya Rasulullah? Khallihim wasifhum li hatta a'rifahum. Sai manzo Allah ya ce masa, qaumun min ummati yuhsharuna yawmal qiyamati ma'shar al-anbiya, idza nazara an-nasu ilayhim zannuhum anbiya mimma yarawna min halihim hatta a'rifahum ana fa aqulu ummati ummati, fata'rifu al-khalaiq annahum laysu bi anbiya wala shuhada, fayamurruna misla al-barqi war-rih taksha absaru ahlul jam'i min anwarihim. Da Abi Hurairah ta ji wannan sai ya ce, ya Rasulullahi, murli bi misli amalihim la'alli ulhaqu bihim. Sai manzo Allah ya ce masa, anya kuwa zaka iya? Rakibal qaumu dariqan sa'ban lahiqu bi darajatil anbiya'i, rakibal qaumu dariqan sa'ban lahiqu bi darajatil anbiya'i, rakibal qaumu dariqan sa'ban lahiqu bi darajatil anbiya'i, asarul ju'a ba'da ma ashbahumullah, wal adasha ba'da ma arwahum, wal urya ba'da ma kasahum, tarakul halala makafata hisabihi, tarakud dunya wa lam yashtagilu bi shay'in minha, tarakul halala makhafata hisabihi, taraku zalika raja'a ma inda Allah, sahibu dunya bi abdanihim wa lam yashtagilu bi shay'in minha. A'jabat al mala'ikatu wal anbiya'u min da'atihim li rabbihim. Duba lahum, duba lahum, duba lahum. Rawi yace, summa baka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shauqan ilaihim, summa qala, ulaika allazina idza arada Allahu bi ahli al-ardi azaban fa nazara ilaihim sarafa al-azaba anhum. Fa alayka ya Aba Hurairata bi dariqatihim, fa alayka ya Aba Hurairata bi dariqatihim, fa alayka ya Aba Hurairata bi dariqatihim, faman khalafa dariqatahum ta'iba fi shiddatil hisab. A takaice abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga Aba Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ka riƙe hanya ta waɗansu jama'a da za su zo ƙarshen zamani, waɗanda ranar alkiyama idan jahannama tana hargagi su ba za su ji tsoro ba, ba za su damu ba. Mutane suna cikin tashin hankali, su suna cikin kwanciyar hankali. Za su wuce siraɗi kamar walƙiya ko kuma kamar iska.
Mutane za su dinga tambaya wai annabawa ne ko shahidai ne, har sai ni da kaina naji, sai in ce da su ummati ummati, al'umma ta ce. Daga nan fata arifal khalaiqu annahum laysu bi anbiya wala shuhada, sai halitta su gane waɗannan mutanen fa ba annaba bane, ba shahidai bane. Da Abi Hurairah ta ji wannan sai ya ce ya Rasulullahi murli bi misli amalihim, kai min umarni da irin misalin kwatankwacin aikin da zaka sa su a ƙarshen zamanin, ni ma in kama, la'alli ulhaqu bihim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutane lamarin su yana da wuya. Rakibal qaumu dariqan saban, waɗannan mutanen sun hau hanya mai tsananin wahala, saboda tsananin wahalar hanyar lahiqu bi darajatil anbiya, sun haɗu da darajojin annabawa, ba su zama annabawa ba, amma sun haɗu da darajojin annabawa. Wannan kar musulmi ya ji wannan hankalin sai tashi. Annabi yana faɗi ulama ummati ka anbiya bani Isra'il, al ulama warasatul anbiya. Da Abi Hurairah ta ji wannan Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ce kai min umarni da irin aikinsu. Annabi ya ce za ka iya ko aikinsu akwai wahala, saboda tsananin wahalar hanyar da zagin da za su sha da ƙazafi da ƙage da mugun nufi a kansu, har sai da ta kai sun haɗu da darajojin annabawa, sun bar abinci, sun bar abinci. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rakibal qaumu dariqan saban lahiqu bi darajatil anbiya'i atharul ju'a ba'da ma ashba'ahumullah, sun zaɓi yunwa bayan Allah ya kosar da su, wal adasha ba'da ma arwahum, sun zaɓi kishi bayan Allah ya koyar da su, wal urya ba'da ma kasahum, sun zaɓi tsiraici bayan Allah ya tufatar da su. Taraku zalika raja'a ma inda Allah, sun bar wannan ne ba da wani abu dan kwaɗayin abin da yake wurin Allah. Sai bud duniya bi abdanihim, sun abotaki duniya da jukkunansu, walam yashtagilu bi shay'in minha, ba su shagaltu da wani abu na duniya ba. Sai Abi Hurairah ta yi shiru ya tagumi yana mamaki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai mamaki kake yi? Ai ba kai ba ma, a ajabatil mala'ikatu wal anbiya'u min da'atihim li rabbihim. Annabawa ma da mala'iku mamakin irin biyayyar da 'yan ɗariƙa ke wa Allah suke. Annabawa da mala'iku, kar ka ji an ce 'yan ɗariƙa ka dinga tuna waɗansu a unguwan kuɗin nan masu waɗannan ayyukan nan da ake ta faɗa masu, a'a, ka tuna gaggan mazajen waɗanda su ne duwatsun ɗariƙa. Kar ka kalli wasu 'yan cuwa-cuwa da wasu 'yan hayaniya da waɗansu mahandama da waɗansu zindiƙai da waɗansu masu zage-zage wanda za su iya zagin Allah ko su zagi ko kuma su bar sallah ko su bar azumi ko su bar karatu ko su koma ayyukansu nan da kake gani a Facebook. Waɗannan an tsare ka da su ne, kar ka riski waɗancan. Duk abin da ka sani yana da tsada ana mai katanga. To an yi wa ɗariƙa katanga ne da waɗannan zindiƙan, amma ɗariƙa tana nan yadda take, mazajenta kuma suna nan yadda suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'jabatil mala'ikatu wal anbiya'u min da'ati min rabbihim, duba lahum, duba lahum, duba lahum. Aljanna ta tabbata a gare su, aljanna ta tabbata a gare su, aljanna ta tabbata a gare su. Summa baka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shauqan ilayhi. Sannan Abi Hurairah ta ce sai naga manzo Allah ya fashe da kuka, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Da na bincika in gane me yasa yake kuka, sai naga tsananin ƙaunar waɗannan jama'ar ce ta sa shi kuka. Sai ya ce da ni a ulaika allazina idza arada Allah bi ahli al-ardi azaban fa nazara ilaihim sarafa al-azaba anhum. Kaga waɗannan mutanen Abi Huraira su ne mutanen da in an sha giya, an yi zina, an yi liwaɗi, an sha jini, an yi barna, an yi fasadi a ban ƙasa, Allah tabaraka ta'ala zai saukar da masifa da bala'o'i. Idan ya kalle su a zawiyoyi suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sarafal azaba anhum. Sai ce mala'ikan bari bari bari, saboda waɗancan ƙyale su kawai, ƙyale su, za su zo kiyama za mu haɗu. Sarfal azaba anhum. Sai annabi ya ce masa fa alayka ya Aba Hurairah ta bi dariqatihim, ya kai Aba Hurairah ina maka wasiya ka riƙe irin hanyar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya kai Aba Hurairah, ina maka wasiya ka riƙe irin hanyar su ta yawan istighfari da salati da la ilaha illallah, da kula da sallah akan lokaci cikin jam'i, da girmama iyaye, Da barin lalata ko sigari kar ka zuƙa, balle wiwi, balle giya, balle cocaine. Sannan da ganin kimar halitta, da ɗaukar lamarina da girma, da raya ambatona, da yawan ambatan salati gare ni. Sai manzo Allah a ƙarshe sai ya ce, faman khalafa dariqatahum, duk wanda ya zo ƙarshen zamani ya saba wa hanyar waɗannan mutane masu waɗannan ɗariƙu, to ta iba fi shiddatul hisab, ko zai shiga aljanna sai ya yi gumi, sai ya sha wahala wurin bincike. Su ko komin laifin da suka yi sun tuba tun kafin su zo wurin, da sun zo wucewa za su yi kawai. Saboda haka ka riƙe hanyar su, duk wanda ya saba wa hanyar su sai ya sha wahala wurin shiga aljanna in ma zai shiga din. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya Rabbi ya Rabbu ya Rabbahu ya Samadu, wa qum mugizan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru ya Witru ya Ainul Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu ya Haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-Mujtaba al-Mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin ali asabi sanadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.